Babu wata hukuma a jihar Kano da ta tuntuɓe mu dangane da wannan mataki da ta ɗauka, wanda kuma muke ganin a haƙƙinmu ya kamata a ce ko dai mun yi wannan hukuncin, ko kuma idan akwai wata hukuma da take ganin ya dace ta sai ta tuntuɓe mu dangane da aiwatar da wannan hukunci bisa ga waɗannan dalilan da zan zayyano. Na farko, su waɗannan masu sana'ar downloading a faɗin jihar Kano, dokar da ta kafa hukumar tace fina-finai ita ta sallada mata nauyi na ta tafikar da al'amuransu, watakan abin da ya shafi musu rajista da bibiyar al'amuransu da hukunta su a lokacin da aka same su da yin wasu laifuffuka. Sannan abu na biyu, akwai wani a saƙon murya da ya karaɗa gari dangane da wani sabon al'amari ko zarge-zarge da ake wasu masu sana'ar tura fina-finai da waƙoƙi akan tura fina-finan da ba su kamata ba ko a hotuna na tsiraici a cikin wani salo na ɓaddabami, wanda tun lokacin da muka ji wannan rahoto a kafafen sada zumunta ba mu yi ƙasa a gwiwa ba a matsayin mu na hukuma, duk da dai ba a kawo mana a hukumance ba, amma a muka fara bincike, wanda har kawo yanzu muna gudanar da wannan bincike, muna ta ƙoƙarin mu gano a daga ina ma saƙon yake, a kuma a me tabbas na wannan magana. A kasancewar ba mu kawo ga gane wannan al'amari ba, ya saka shugaban hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, ya ba da umarnin cewa a sanar da dukkanin jami'an shiya-shiya a local government 44 na jihar Kano, liaison office da muke da su, na su shiga cikin bincike na masu wannan sana'a ta downloading dangane da zarge-zargen da ya bijiro a kansu, wanda har kawo yanzu da nake wannan magana ba mu samu rahoto na kama wannan abun ba. Kuma akwai a central committee na gidan babban kwamitin da yake wannan aikin, wanda kusan tun da aka kafa hukumar yau shekara kusan 20 ma akwai wa ofis da yake lura da wannan aiki, kwamitin da suke zagaye, wanda da yawa da waɗanda suke a jihar Kano sun san irin yadda tun a baya ma aka ringa yaƙi da wannan abun, wasu da yawa a kai su kotu, wasu a ƙwace musu kayan aiki, har kuma Allah ya kawo wannan lokacin da abubuwan suka rafu ko mu ce ma aka daina. To shi ma wannan kwamitin har kawo yanzu babu wani rahoto na cewa an samu wasu da wannan abun a faɗin jihar Kano, amma bincike yana gudana. To hukuma ta yi la'akari da wasu abubuwa dangane da shi dai wannan sanarwar ta cewa an soke, inda ta kalli abubuwa guda biyu. Na farko, a su masu wannan sana'ar downloading din, tun bayan zuwan Alhaji Abba Almustapha wannan hukuma, akwai tsari da aka yi na gyara wannan sana'a tasu, a na cewa ba za su ringa tura fina-finai ba har sai ya zanto da sahalewar waɗanda suke da haƙƙi na waɗannan fina-finan. Sannan kuma an haramta musu, kamar yadda a baya yake, cewa tura fina-finan da suke cewa a sun saba da koyarwa addinin Musulunci, sun saba da al'ada, wanda hakan ta saka aka ƙirƙiri alaƙa tsakanin su masu tura fina-finai sakamakon rigingimu da ake samu tsakanin su da take kaiwa da har ana ganin cewa kamar ana zaluntar su, ana zuwa a kama su a kai su kotu. Aka ƙirƙiri wata alaƙa ta film marketers, wata kan masu sana'ar fina-finai masana'antar Kannywood. Akwai masu dillancin fina-finai wanda idan an yi fim su suke zuwa su a siya wannan fim ɗin, su kuma masu downloading su zo su siya a hannunsu, su turo, su je su ci gaba da tura wannan fina-finan ga masu sha'awa.